Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku al'umma. Rikici tsakanin ɗan uwan Buhari da Aisha Buhari, an ji harbin bindiga a Aso Rock. Kamar yadda majiya daga jami'an tsaro ta bayyana, an samu karan tsaye a fannin tsaro a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja a daren Alhamis. Aisha Buhari da ADC ɗinta Usman Shugaba sun yi ƙoƙarin saka ƙarfi wajen tilasta mataimakin shugaban ƙasa na musamman Sabi'u Yusuf don killace kansa. Majiya daga gidan gwamnatin tarayya ta sanar da This Day cewa rikicin ya fara ne bayan Sabi'u, ɗan uwan shugaba Buhari, ya dawo daga Legas. Gidansa na kusa da fadar shugaban ƙasa, amma dai bai killace kansa ba bayan dawowa daga tafiyar da ya yi. Dogaro da dokokin daƙile annobar corona, majiya ta ce uwar gidan shugaban ƙasa Zara, Halima da Yusuf Buhari sun samu rakiyar wasu jami'an tsaro har da ADC ɗinta zuwa gidan Sabi'u a daren Alhamis. Bayan isarsu ne suka buƙaci Sabi'u, wanda ake kira da Tunde, da ya killace kansa na kwanaki 14 don kada ya kawo musu annobar cikin iyalan. Wannan lamari kuwa ya jawo sa'insa tsakaninsu, inda Sabi'u ya ce ba shi ne hadimi na farko da ya fara zuwa Legas ya dawo ba. Hatta sabon shugaban ma'aikatan fadar Farfesa Ibrahim Gambari na zuwa Lagos duk kwanakin ƙarshen mako kafin ya samu matsuguni a Abuja. A don haka yake mamakin yadda suka tsananta masa da sai ya killace kansa bayan ziyarar matarsa da ya yi bayan ta haihu. Sabi'u, wanda aka fi sani da Tunde, ya samo sunan ne daga marigayi Janar Tunde Adeyebo, mataimakin Buhari yayin mulkin soja. Shigarsa ke da wuya uwar gidan shugaban ƙasar ta shiga gidan tare da 'ya'yanta, inda suka dinga cin zarafinsa. Majiya daga fadar shugaban ƙasa, wacce ganau ce ba jiyau ba, ta ce Sabi'u ya tsallake katanga don barin gidan sakamakon harbin bindigar da ADC ɗin Aisha Buhari ya yi a farfajiyar. Daga bisani Tunde ya samu shiga gidan Malam Mamman Daura, inda ya kwana zuwa wayewar gari. Jaridar This Day ta gano cewa Sufeto Janar ɗin 'Yan Sanda Najeriya Muhammad Adamu ya ba da umarnin damƙe hadimin Aisha Buhari bayan rahoton da ya samu na tashin harbin bindiga a fadar shugaban ƙasar. Daga ciki kuwa har da ADC Usman Shugaba, an damƙe su ne dogaro da cewa komai tsananin abin da ke faruwa bai dace su yi harbi a fadar ba don babban karan tsaye ne ga tsaro.